Yawwa Alhaji, wannan ita ce da nake gaya ma babu.
To.
Eh, Hajiya, kamar yadda na miki jawabi, wannan shine mai gidanmu Alhaji Barau. Saboda haka kamar yadda muka yi magana da ke a baya, an gama komai, sai na ce bara in kashi ya ganki ko ganki, ni ma in haɗa in ciko arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yau ga sai an jima. Gwagwato zan tafi. Hajiya.
Na'am.
Wannan shine Alhaji Barau. Yaya?
Banda abin ka ja'irin yaro, ai ka ji a gurin shi ko?
Hajjaji. To bari an tafi. Sai an jima, sai oga. To shikenan oga.
Madalla, sai ka ji ni.
Eh, sai oga.
Madalla. Yaya gida?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ya yi ne galau.
Lafiya. Madalla.
Sannu Alhaji.
Yaya gida?
Yawo lafiya kalau. Alhaji, Alhaji.
Ɗan kasuwa ne.
Allah sarki.
Ai a kasuwar Kurmi.
To.
Eh, daidai ɗan mota.
To, jikin masu sai da kwallayen nan ko?
Madalla.
Yawwa.
Nan gurin.
Ikon Allah.
Mu muke sai da kwalabe haka.
Eh.
Su kwalabe.
To.
Su turaren wuta.
Na gane.
Su injin taliya.
Haka fa.
Duk na shigo da su.
Ah, alhamdulillah.
Wallahi. To, ce yaya maganar iyali, kina da yara ne?
Ai shi kadai ne. Shi din ma sai ya wata 6 wata 7 bai zo ba. Eh.
Sai ka ce ba shi kika haife shi ba?
To Alhaji, ai ka san ya tafi fafutuka ne. Wallahi dina ake a nan makotan mutum jiya. Suke abu ɗaya da yake auren ya suke yi ake ta shashewa.
Allah sarki. Mu ma in za a yi namu ai cashewa za a yi.
Haka ko Alhaji?
Wallahi kuwa.
Ah, to ai shi kenan.
Na kudu.
To yanzu kamar yaushe kake so a zo a daura auren nan?
A ni ko an jima ma sai a zo a yi.
A to shi kenan ai.
A to.
Ni ma da ba na gaji da wannan zaman kai kadai ce.
To saboda
Amma dan sha'i Allah na tuba, abin da ya fi sha'i ma ba a girka maka ba. A matsayinka na mai gida?
Wallahi tallahi.
Ai komai kake so za a maka.
Masha Allah.
Eh.
Masha Allah. Ai abun yayi.
Ni bana.
Alhamdulillah. Buri na ya cika.
To alhamdulillah.
Wallahi buri na ya cika.
Masha Allah.
Eh, wallahi tallahi. Alhamdulillah. Hajiya, kamar yadda yake miki Alhaji Barau.
Ce ta kai ka shi.
Tabbas sai kin dawo.
Don wallahi na rantse sai na yi soyayya da ke ko da ba kya so na, ba kya ƙauna, saboda rayuwata da ke aka gina ta. Kuma ni na san cewa sabida ni aka yi ki.